مبينا عن فضلها ومترجما عن قولها بلساني. يا مبغضي لا تأت قبر محمد، فالبيت بيتي والمكان مكاني. إني خصصت على نساء محمد بصفات بر تحتهن معاني، وسبقتهن إلى الفضائل كلها، فالسبق سبقي والعنان عناني.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 8 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1441 hijiri, wanda yana daidai da 29 ga watan 6 Jun kenan, shekara ta 2020 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatu a cikin littattafanmu na aqida. Idan ba a mance ba, satin da ya gabata mun fara alwadahiyya, alqasidatul wadahiyya fi dhikri manaqibi sayyidatina Aishata radiyallahu anha. Mun yi baiti biyar ciki bayan mun ambaci wani abu na tarihin shi mai littafin ko shi mai kasida. Baitutukan da muka riƙa su ne waɗanda malam ya rera yanzu. Malam na cewa: ma shanu Ummul muminina wa shani, me al'amarin uwarsa, uwan mu'mini Aisha? Ku bani wani abu daga bayanin uwan muminai da kuma nawa bayani. Hudiyal muhibbu laha wa dalla shani, Allah shi shiryar da wanda ka sunta, kuma Allah shi batar da wanda ka kinta. Inni aqulu mubayyinan an fadliha wa mutarjiman an qawliha bilisani, ni zan faɗa game da falalatta ina mai bayani, kuma zan fassara al'amarinta da harshenta. Ya mubghidi la ta'ti qabra Muhammadin, fal baitu baiti wal makanu makani. Ita ka cewa haka nan, ya mubghidi, ya kai mai kina, makiyina, in ji Aisha, la ta'ti qabra Muhammadin, kakka zo kabarin Annabi Muhammad, kakka zo ziyara. In ka zo Madina to kakka zo masallaci, in ka zo masallaci kakka nuhaci kabari. Fal baitu baiti, saboda wannan wurin da kabari yake, ɗakin nan ɗaki nana, wal makanu makani, bagirin nan da an ka sa kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, bagiri Nana, makani bagiri wuri kenan. Inni khusistu ala nisa'i Muhammadin bi sifati birrin tahtahunna ma'ani. Inni khusistu, haƙiƙa an fifita ni, ala nisa'i Muhammadin, akan sauran matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An keɓance ni, an fifita ni akan sauran mata bi sifati birrin, da sifofi na nagarta, tahtahunna ma'ani, kuma akwai ma'anoni masu tarin yawa ƙarƙashin waɗannan sifofi. Wasabaktuhunna ila alfada'ili kulliha, na tsere musu da dukkan falala, kowace falala ka ambata da wata daraja, to duk na tsere ma waɗannan sauran matan. Fasabqu sabqi, tserewa ni adda number one, tserewa tata. Wal inanu inani, ragwama ta doki, ragwama tata, ni akan gaba, ni an riƙe da stiyarin tahiya. Kalimar inanu da a samu ainun kasara, al'inanu ragwama, abin da za ka rikewa. Ka san direba wanda ka tuƙi, ina jin aishi a gaba ko? To ni an riƙe da stiyari, inan kenan. Ka a ce a nan, an ka ce a nan ragwama, in an ka ce a nan girgije. Ku tuno da hadisin nan, law balagat dhunubuka anana samai, ko kun tuna ai, thumma ataitani la tushrik bi shay'an, ko la ataituka bi qurabiha maghfira, aw kama qala. Kalima a nan bi fatil aini girgije, kalima inan bi ƙasar aini shine abin da aka rikawa na giyan nan ta doki, wanda ishara ta da cewa duk wanda an riƙe da ita shi akan gaba. Waɗannan baitutuka su muka karanta, na maimaito a gurguje. Akar wakala, ci gaba.
مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره،
Ce ga ɗaya daga cikin falalata. Dama ta ce can wasabaqtuhunna ila al-fada'ili kulliha. Duk inda ka ɗauka na falalan mata, mace a wajen mijinta, duk darajar da ka ɗauka, to nan na tsere, na yi zarra a wurin. Saurara ka jiya. Abu na farko, maridan nabiyu, annabi ya yi rashin lafiya, a jinya ta ɗaki na ya jinya. Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka sani, hadisi ya tabbata, lokacin da yana baya da lafiya ya kasance yana yawon ɗakuna kamar yadda ya saba. Sai ya rinka ce musu, gobe ina ina? Kullum sai ya ce gobe ina ina, a ce gobe kana wuri kaza, sai a faɗi wata wadda ba Aisha ba. In ya koma ya kwana ɗakin waccan, sai ya ce gobe fa, sai su ce kana wance. Sai sun ka fahimci son ya kai ɗakin Aisha. Su matan da kan suka yi shawara, suka ce, ya Rasulullah, mu ji abin da muka gani, wahala yawon nan yayi ma yawa. Yau kana wannan ɗakin, in marece a koma tallaba ka a riƙa ka koma ɗakin wance kaza kaza. Mu dai duka mun yadda, mun yi ittifaki, ka koma ɗakin Aisha ka yi jinya. Sun yadda haka, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yayi murna da haka, dama haka ya kaso. Maridan nabiyu, annabi ya yi rashin lahiya. Sannan wa mata baina tara'ibi, ya rasu ko da Allah ɗauki rayuwa te yana tsakanin karakaban gabana, a wazu haƙarƙari, tara'ib, ya kharuju min baini sulbi wat tara'ib, mani kenan yana fita tsakanin tsaran namiji da ƙasan gaba na ɗiya mace, at-tara'ib, ƙasa na awazu. Wannan hadisi ya tabbata, ita Aisha radiyallahu anha ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu ina rungume da shi, wa huwa baina nahari wa sahari, wa huwa baina nahari wa sahari, ya rasu yana ƙarƙashin nahari nan, ƙasa ga wuya nan, ɗan rahin ga na ƙarshen wuya, shi an nahar, wa sahari, sahari kuma ƙirji, a wazagga wadda daga ita in ka ƙare sai nama, a waza ta ƙarshe na ina rungume da shi, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Maridan nabiyu wa mata baina tara'ibi, kuma cikin sa'a, cikin tsari na Ubangiji, sai ta ce mi, fal yawma yaumi. Da sun ka ce mun yadda ka kwana ɗaki, ka yi zaman ka ɗakin Aisha, haka ko an ka yi, ya bar tafiya. Amma Allah da iko nai, don ka in samu su yi min gori, in ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu ɗaki na, su ce duk mun yahe miki, inda abincin da muka yi wannan ittifaki muka ce mun hice, da ma kina samu aiki da ɗakin wance, ɗakin wance. Sai Allah da iko ne da baiwa te, saboda ya sa daraja Aisha, sai zan ran da annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, alisahi ranar ta ta, ranar ta ta, ranar nan, don kar ta samu ma gorin wasu ce ko da ba a ce an yi ittifaki su zauna ɗaki, zauna ɗakin Aisha shi annabi ba, to ranar nan in an kyali an ka zagayo, an ka zagayo, ranar nan na yake ɗakin ta. Shi yasa ta ce maridan nabiyu wa mata baina tara'ibi fal yawmu yaumi, yinin nan shi daidai rana ta, wazzamanu zamani, lokacin da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, daidai lokacin da in yana waje na yana tare da ni, ba ma lokacin da in yana, tunda ai mutum ai yana hita gida, to lokacin kuma ka san in ka dan kwanta ka tashi ka gaida kowa da kowa an kai mi kai kana hita ko, to sai zan lokacin da ya rasu yinin nan yinin tana, sannan lokacin nan da ya rasu lokacin nan lokacin tana, ba lokacin da yana wajen sahabbai waje ba, daidai lokacin da ko da ya hita wajen sahabbai ya dawo irin wannan time yana tare da ita, yana tare da iyali ne, to daidai lokacin ya rasu. Ba mata mai, ba mai mata gurin cewa ai alhorma an kai miki. Maridan nabiyu wa mata baina tara'ibi fal yawmu yawmi waz zamanu zamani. Tace zauji rasulullah. Wannan ita babbar daraja. Mijina, manzon Allah an mijina. Yau ya intima biyarin da wanda ya kowane biyarin. A ce miki kewa an mijinki, sai da ke ce alhaji wane, mai kuɗi wane, ɗan galadima wane, Kaza wani, ko ba haka ba? Ka kwatanta dukkanin da za a cewa ka ji wadda ta ce mijina wane, ya za ka dube ta in ka ga wadda ta ce zauji Rasulullah, mijina manzon Allah ne an mijina. Irin wanga wanda kowa ka son ya gani, ka gane kika guda, kai sakan guda tare da annabi ya haidon rayuwarka, sakan guda tare da annabi. Wani marubuci ya rubuta wani littafi na cewa sa'atun ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, awa guda tare da manzon Allah. Irin wanda zaka awa guda tare da manzon Allah ka zan cikin sahabbai fa. Awa guda tare da manzon Allah baka samun ta wasu ai screening ɗinka ka tsallake diga, sai ka tsallake titi sannan ka zama. Don sai Abdullahi bin Mas'udin ya ce Allah sai da ya dibi duniya sai ya ga a mutanen da sun kahi kowa daraja, sun kahi kowa kima, sun kahi kowa tsalki, sai ya zaɓe su. Cikinsu sai ya zaɓi sahabban Annabi Muhammad, sai ya gwamaya su da shi, ya ce famara ahul muslimuna a haƙƙan fa huwa haqq. Duk abin da waɗannan sahabbai su an musulmi sun kaga shi ad daidai, to shi ad daidai, shi ad daidai, to shi ad daidai. Duk abin da sun ka taru sun ka ga cewa kure na, to shi a kure. Saboda haka ashe falalata babba Allah ya zaɓe ka kana mumini kana musulmi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita fa kadiba fa sai ya zan ba yau ba, ba gobe ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, tutub ana tare. Zauji Rasulullah tace kuma lam ara gairahu, ban taba zama a hannun wani namiji in ba shi ba. Wannan falal ta tsere ma kowa, dukkan ku sai da kun ka rabu da wasu kun ka zo wajen annabi. Ni ko min awwali ila akhiri duk annabi zalla, ko ba haka ba? Zauji Rasulullahi lam ara ghairahu, kuma Allahu zawwajani bihi wa habani, Allah ya aura min shi, Allah ya min kyauta tai. Ni Allah ya aura min shi, kuma Allah ya yi min kyauta tai. Mi an ma'ana haka nan? Wa ka karanta wa atahu Jibrilu, Jibrilu ya zo ma manzon Allah al'aminu, Jibrilu al'aminu, Jibrilu amintacce ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi surati, da hotona. Haka manzo sallallahu alaihi ya faɗi, hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, yana cewa in ji manzo sallallahu alaihi wata lokaci suna dan zaman raha, suna nishaɗi da mata da shi Aisha radiyallahu anha. Sai ce, "Aisha, ke san wani abu?" Ta ce, "Ya Rasulullah." Yace, "Kamun a ce an bani ke," irin labarin nan na soyayya, "kamun a ce an bani ke sai da Jibril ya taho min cikin mawalki da hotonki." Ya ce, "Ya Rasulullah, ka ga matar da zaka aura, ni dibe ki, ki burge ni, sai ni ce Allah ya sa haka, Allah ya sa haka." Annabi ya ka roƙon kamar kana son mace fa, irin son nan na ƙul, irin wanda ka cewa in alheri na ce kai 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 kakka faɗi, kawai ka ce dai Allah ya sa a yi, ko ba haka ba? Kakka sa shar'in in alheri na kai, Allah ya sa dai a yi, ka san to kana so. To haka manzon Allah, hadisin Bukhari da Muslim, sai da Jibril ya nuna mai hoton Aisha, ya gane ta, kuma ya san ai ɗaya gidan wane ta, sannan ya ce Allah ya shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗi a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Wa atahu Jibrilul aminu, mala'ika Jibrilu amintacce shi ya zo bi surati, da surata, fa ahabbani, ya so ni shi manzo sallallahu alaihi wasallam, fa ahabbani al-mukhtaru, shi annabi zababbe ya so ni, wa habani hina, afwan, a hina ra'ani, lokacin da ya ganni, da gani na ya so ni. Aisha radiyallahu anha ta cika siffofin kyau duka gaba ɗaya, ta cika siffofin zama mace gaba ɗaya. Shi yasa ko cikin mata warinta bata da masoka, ko ba haka ba? Tana da kwarjini, tana da kyau, tana da imani, ga jarunta, ga rashin tsoro, duk gaba ɗaya tana da su. Sannan ga fasahan magana duk cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Za mu kai ga wannan baitin ko ku wannan wurin na fasahan maganarta, na kuma mutunta wadda take mai kamala, mai girma kanta, wadda ba ta ɗaukar reni, ba ta ɗauka walakanci, ba ta abu da ka walakanta ta, ehin ba ya sassata ba, yabbi su ga dangi. Aisha radiyallahu anha. Na nauka aje ka karanta na tara. Ana bikiruhul azra'u indi sirruhu wa daji'uhu fi manzili qamarani.
Ana bikiruhu, ni at wadda ya aura bata taba auren kowa ba. Bikiru, inda ba manzo sallallahu alaihi wasallam na zan faɗi ba, da ina karatun waƙoƙin Imru Qaisi da Antara, da wanda zan fasara daban, zan ce ana bikiru, ni ab budurwa tai. To kure na bai ladabi ba, amma haka taka nuhi. Abinda abbikiru, matar da bata taba auren kowa ba kamun ka, bikiru, ko ba haka ba? Asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Abkar, sayyibatin wa abkaran. Athayyibu waɗanda sun ka taba aure, abkaran waɗanda ba su taba aure ba. A kula. To ni at wadda bata, ni ɗai at wadda bata taba aure ba cikin mata, cikin matansa. Al'azara, ni an wadda namiji bai taba tabawa ba kamun annabi. Al'azara, wadda namiji bai taba taba ta ba, ita ce wadda ba a taba, namiji bai taba shafarta ba, ita ce azara. Akwai albikiru, akwai al'azara'u, akwai albatul. Ahen albikiru wadda bata taba aure ba. Albikiru, rashin aurenta bai nuna ba a taba ta ba. Allah sa kun gane. Yawwa, bata taba aure ba. To don ka ƙara gano abin 100% yake, sai ta ce al'azara ba ta taɓa aure ba, kuma ko a wargin banza babu namijin da taɓa taɓa ta. Ita a wannan. To ni a haka nan, in ji Aisha radiyallahu anha. Indi sirruhu, duk asirin annabi garan yake, duk asirin annabi sallallahu alaihi wasallam garan yake. Kaga babu wanda ya san asirin ka kamar matarka. To indi sirruhu, kuma babban abin da zan tsere ma saura, kaga wannan kowace gaba in ka diba dibata duk sauran matan annabi, su Hafsa, su A'in, su Hafsa, su Safiya, suwa suwa, duk ta tsere. Shi ne taka faɗi wa, shi ne taka faɗi. Sannan abu wanda kuma babu gardama, wadaji'uhu, abokan kwanciya ta yi fi manzili a ɗaki na kamarani, taurarin nan guda biyu, Abubakar da Umar. Ni dai an ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar an ka sa su ɗaki na. Ɗakin Hafsa babu su, ɗakin Safiya babu su, ɗakin Maimuna babu su, ɗakin Sauda babu su, Zainab da Zainab babu su. Ni ɗaya nin haɗa. Inda kuwa ka san da cewa aka yi abin a yi rabon daidai, to sai dai a ce ke ki guda, ke ki guda, ke ki guda, ko ba haka ba? To kowa an ka ɗauka da in ta ɗauki annabi, ai kaga ta tsere. To balantana ma annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran kama rani, Abubakar da Umar ɗaki na suke. Faɗa min wanda adda wannan irin daraja kamata babu. Ci gaba.
وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن، والله خطرني وعظم حرمتي وعلى لسان نبيه برواني. والله في القرآن قد لعن الذي بعد البراءة بالقبيح رماني.
Na'am.
والله وبخ من أراد تنفسي إفكا وسبح نفسه في شاني.
Na'am.
والله إني لمحصنة الإزار بريئة، ودليل حسن طهارتي إحصاني.
Na'am.
والله أحصنني بخاتم رسله وأذل أهل الإفك والبهتان.
Na'am. Sannan daraja ta da ta dukan sauran matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Matan manzo akan jawa, kaga an ka hisu da bale matarka ba ko magana. Saboda haka su sauran matan Yesu ta ce wa takallama Allahu al-azimu, Allah da kai ne shi ya hurta, da kai ne shi ya hurta bi hujjati, hujjata, wa bara'ati, da barrantuwata. Allah shi ya ba da hujja. Mi a hujjarka na ba kai kai kaza ba? Mi a hujjarka ko na kai kai kaza? Mi a kaza, mi a kaza?
A tsare ka a kotu ko a tsare ka a cikin mutane, a nemi kai wani abu ko kai wani bayani, ana tuhumar ka, ko ba haka ba? Ka san abin daraja na a ce kila gwamnan garinku ko shugaban ƙasa ko wani mai daraja ko wani san lauyan lauyoyi na ƙasa shi zai kare ka, ko? To ta ce to ni Allah da kai nai shi ya kare ni. A ina? Fi muhkamil qur'ani, cikin qur'anin sa da kure bai shigowa ciki. Shi Allah da kai ne da an ka taso aka jefan da abin da an ka jefan da shi, aka ce kaza, aka ce kaza, aka ce kaza, Allah shi ya ba da hujja a madadina, shi ya tsaya a madadina, shi aka tambaya ba da amsa a madadina, shi ka raddi a madadina. Tana can tana dunkule, baka taba sanin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai a ce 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 kaza. Ita ba ma ce mata ta ce ba, ta yi ta kwancinta, Allah kai mata faɗa. Wa Allah da kai ne ya yi magana wajen kawo hujjata, Allah da kai ne ya barrantar da ni. Sannan ta ce fi muhkamil qur'ani, wannan magana ta ce ita saboda bata ɗauki kanta komi ba, da musibar nan ta yi musiba, wannan kwarmato da minahicin da aka yada cikin mutane, hatta da Annabi karan kai ne ya tsaya ya yi zugun, ya rasa tai mi zai ce. Ta ce ita duk ta san bata yi ba, amma duk tsammanin za ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, cikin mafarki a nuna mai bata yi ba, ko a turo Jibrilu shi ɗaya ta ya ce Annabi Aisha, Aisha abin da aka ce bata yi ba. Ta ce ban yi tsammanin daraja ta ta kai Allah ya saukar da aya domina ba, sai gashi Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya, aya tana wata na bin wata, wata na bin wata, aya 16, wata na bin wata. Duk babbar darajarka a yabe ka cikin kalima guda, ko ba haka ba? Kalima guda a yabe ka, shikenan ka samu abin tumamayi. To ita aya aya wata na bin wata, wata na bin wata a cikin suratu Al-Ahzab, tun daga Allah madaukin sarki Nur, suratul Nur, suratul Nur, tun da inda Allah maka cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ka gani tun farko sai da ya ce ja'u bil ifki, tun farko, tun tashin farin, ba labari an ka ce akwai wasu munafikai cikin ku, akwai kaza, akwai kaza, suna ba da labari kaza kaza. Waɗannan da sun ka taho da ƙeren ƙarya zuƙe ta malle cikin ku suke. Ku kula, minkum ba fikum ba, minkum ba fikum ba, a gane ba, ko ba haka ba? Daga cikin ku suke. La tahsabuhu sharran lakum. Daga nan duk ayoyin suka to wannan littafin da yayi sharhin wannan duk sai kawo ayoyin, ba mu izina don mu karance shi har inda Allah madaukakin sarki ka cewa al khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat, ya ce ulaika al mubarra'un mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Har zuwa wannan, tun daga aya ta 11 har aya ta 26, aya 16 kenan gaba ɗaya. Allah yana maɗaukan sarki yana bayanin mi? Yana bayanin barra Aisha. Cikin kowace aya za ka tsinci kalimar da in duk duniya an ka ba wannan kalimar ta isa a raba musu ita, kowa ya samu unhwani. Duk duniya a raba musu kalimar guda cikin kowace aya. Kaga wannan aya ta farko, na farko ya ƙaryata su, ya ce ifku, sun zo da ifku, ko ba haka ba? Na biyu ya ce kak ku yi tsammanin sharri na gare ku, a alheri na. Wannan kazahin da sun ka kawo, wannan shegantaka da suka kawo, alheri na gare ku, don an samu maganin su, an samu daman maganin su. Kila an fahimta. Ehem, mutum ya yi kasada, kuna gani gani, kuna gani gani, rannan Allah ya turo shi, shi mari ubanka. Kaga babban jidali na ko? Amma marin da ya yi mai, to kai kukan kura da ka tashi sai ka tashi da shi gaba ɗai. To gwamma da ya yi don ka huta da shi. Ko kuma mi, ko kuma ya yi ma abin da sai da ya kware ka, ya cuce ka, amma sai duniya ta san cewa ya zalunce ka, sannan ka ɗauka ma mataki. An gane ai. Abin da duk suka yi na kwarmato, na minahicci, babu dama a a kama su a musu hukunci, amma da sun ka faɗi fa, to an samu dama, alheri na gare ku. Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah madauki sarki ya ce kuma cikin su ayat ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Duk wanda ya fara hurta wannan maganar, wanda ya fara hurta ta, yana fassara mai yanci, fassara da ma'ana, duk wanda ya fara ta shina da wata azaba babba. Shi azaba ta musamman ta.
Akwai waɗanda ka yayyahi da ita su jiya su faɗi, shi wanda ya fara ƙirƙiro wata, lahum azabun azim. Allah ce laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khaira. Me yasa da kun ka ji wannan kwarmato, kun ka ji wannan zage-zage, sai bai ce kun ka zaci? Me yasa da kun ka ji, kun ka ji, haka ya ce, me yasa da kun ka ji ba ku zaci? In kuna son siyakin magana ordinary wadda ba ta Qur'ani mai hikima ba, me yasa da ka ji wannan magana baka zaci cewa sharri na ba? Ko an gane ai, baka zaci cewa alheri na, baka zaci cewa sharri na ba. Daidai nake ba kure ba ne. Me yasa kamar misali ka ce a wannan kaza wannan, me yasa da ka ji baka zaci cewa sharri na ba? Sai Allah ya ce wani uslubi, me yasa da kun ka ji wannan labari mumminai maza da mumminai mata ba su shiga taitayinsu ba, su wa kan kansu karatun tanatsu su haɗi alheri? Allah sa kun gane. Wato ba ma ka saurara ba, ba ma ka zaci sharri ba, kan ma ka yi kusa ga sharri, da an haɗi kai ka gudu, ka gudu kan bala'i ya saukan ma. Da an faɗa ma Aisha wannan kaza, me yasa muminai maza da mata ba su gudu ba, su wa kansu qiyamul laili? An fahimci wannan? Wato ba me yasa ba su gudu ba, me yasa, me hana su gudu? An gane uslubin? Ehen, wato mi Allah ka son ya ce sa'ad da kun ka ji wannan, barin canza Hausa, sa'ad da kun ka ji wannan kazahi, mumminai maza da mumminai mata kamata yayi su yi zaton alheri, su yi zaton alheri. Ashe duk wanda ma ya dan tsaya ya saurara kuma wani abu ya ɗarso na cewa to kila fa tana yi ne, to ba mumini na ba, ba mumini na. Mumini cewa ya kai ƙarya ta kai tsaye bila taraddudin. Wa qalu hadha ifkun mubin. Me yasa ba ku ce haka ba? Sannan ya ci gaba, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada'in kaza kaza kaza. Ya ci gaba, id talaqawnahu bil asad takun aya ta gaba, walaula id sami'tum qultum ma yakun lana an natakallama bi hadha subhanaka. Ga gabar za ta kawo bisa da kun ka ji shi ku ce ka harshen bai faɗin wannan, harshen bai faɗin wannan, tsalki ya tabbatar ma Allah wannan kirin ƙarya na. Allah ya ce Allah faɗa ya kai muku, ya izukumullahu an ta'udu li mithlihi abada. Allah faɗa na ya kai muku, kar ku kuskura ku koma ga irin wannan kazantattan magana har abada, in kuntum muminina. Ashe ko koma ga ba muminina ba, ko koma in kuntum muminina. Sannan ya ci gaba, ya ci gaba, sannan Allah madaukakin sirri saboda albarka Aisha sauran mata sun ka samu kariya. Duntana hatta da Hafsa da Safiya da sauran matan Annabi da sauran mata har yanzu na duniya sun ka samu kariya. Sai Allah ba da ka'ida ta gaba ɗaya, ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Ka gani cewa an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, ba ma Aisha ba, duk mumini, duk wanda ka son so ya cin yake ya ga alfasha ta faru ga muminai, Allah ya ce to na mai ta da dan azaba mai radadi kuma duniya da lahira. Sannan wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san abin da zai faru, ku ba ku sani ba. Aka ci gaba, aka ci gaba, aka ci gaba har zuwa ƙarshe. Sannan Allah madaukakin sarki ya kawo hukuncin kazahi daga sannan, innal ladhina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Kaji ba? Lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Ko ina ya ce azabun azim, azabun alim, azabun. To shine Aisha ka cewa gashi nan mu koma ga karatun. Wa takallamu Allahu al-azim bi hujjati wa bara'ati fi muhkamil qur'ani. Tace wallahu khaffarani. Haka ne? Wallahu khaffarani, Allah shi ya yi min katanga, shi ya tsare ni. Khafru, khafru ma'ana ta biyu, khafru ko ya zama kunya, idan mace ta cika kunya, ehe, ta cika kunya sai a ce hiya khafira, imra'atun kha kha akwai ɗigo, khafira, ba hafuru ba, hafuru, hafuru babu ɗigo ga kha, rami, gina, gina, hufratu rami.
Alqabru in ma hufratun, in ma raudatun min riyadil jannati aw hufratun min hufarin nari. Ko a wata magana, ina jin ba hadisi na ba ko? To ha rami, to kha shine me ka ma'ana ta biyu, tsabagen kunya, ko kuma mi, ko kuma kariya, kariya. To ko ka ce wallahu khaffarani, Allah shi ya bani kunyat, ni mai kunya ta, tunda kalimar kazahi ta hito, to dama a haka Allah ya halittan, sai ka mai da shi wajen kunya. Ko ku wallahu khaffarani, Allah shi ya katangance ni, ya tsare ni daga alfasha. An gane? Wa azzama hurmati, ya darajantar da alhormata, ya yi min alhorma, Allah shi ya yi min. Sannan wa ala lisani nabiyihi barrani, kuma a harshen annabi ne ya barrantar da ni. Duk wanda zai wanke ka, babu wanda ya kai kama annabi. Ya kai ka kotu, an ka ce alkali ko Supreme Court ta wanke ka, kotun Allah ya isa, shikenan a ce baka da laihi har abada. Da kai da wannan laihi da aka tuhuma ka, to sai da lahira, ko ba haka ba? To ka kwatanta da cewa annabi da kai ne shi ko shi ya wanke ka. To ita Allah ta ce Allah ya ka hujja ta, annabi da kai ne hurta wanke ni. Ina kuma mi? Wallahu fil Qur'an, Allah a cikin Alqur'ani, qad la'ana alladhi ba'da al-bara'ati bil qabih ramani. Allah ya la'anci duk wanda ya jehwan bil qabihi, da mugun abu. Duk wanda ya jehwan da mugun abu, to Allah madaukakin sarki ya la'ane shi. Wallahu fil Qur'ani qad la'ana alladhi ba'da al bara'ati, kuma Allah ya la'ane shi na bayan ya barrantar da ni, bayan ya barrantar da ni, sai da ya barrantar da ni, sannan ya ce duk waɗanda sun kawa muhsanatil mu'minatil gafilati lu'inu fid dunya wal akhirah. Muka ce wannan albarkar ma Aisha ta. An gane? Sai da ya barrantar da ita sannan ya la'ance su, ba ma sai da ya la'ance su sannan ya barrantar da tun akwai bambanci. Da ya barrantar da ita sai ya la'ance su. Inda ya la'ance su ya barrantar da ita, sannan a ce kariya ta ya kai, kariya ta ya kai, kila kun gane. To sai da laihinta yawanku ko ku an ka bayyanar ta bata da laihi, sannan Allah ya la'ani duk wanda ya wannan aiki. Ta ci gaba da cewa wallahu wabbaha. Ka karanta? Wallahu wabbaha, Allah ya zargi. Wabbaha, in ji maqayisul luga Ibn Faris yana cewa alwawu wal ba'u wal kha'u aslun wa ma'anahu lawmu. Da wawun da ba'un da kha in ka ji su duk usulu na, babu ziyara ciki. Abinda amma ana te allawmu awul malamatu, zargi, lawmu, emaluman ko maluman, maluman zargagge. To wallahu, Allah, wabbaka, ya zargi, man arada, duk wanda ka nuhinta na kusi na kasani. Ai kusa da kusa ko tanaqqusi na kasawa, ko ba haka ba? Duk wanda ka son nakasa ni, to Allah ya zarge shi ya nakasa ni ifkan dun ɗaya ƙarya ƙarya. Wasabbaha nafsahu fi shani, Allah sai da ya wanke kai ne ga al'amari na, ya ce wallahi babu ruwa ne, kaza inda an kai babu ruwa ne, hatta da Allah sai da ya cire kai ne. Saboda haka duk wanda ya shiga ba a kunya ta cikin zargin Aisha, duk wanda ya shiga ba ɗage mai kafa, Allah da kai ne ya hidda kai ne. Annabi da kai ne sai da ya kama baki ne ga al'amarin, sai da ya kama baki ne, dun sai da ya yi bai san wanda zai ce ba, dun bai da evidence a hannu, babu da zai cewa. Kuma in ya ce ba ta yi ba, a ce kun ji, nun tana mata ta yi, shi kenan babu hujja, sai ya ce dai ba ta yi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi ya shiga kunci, kamar yadda ita ma Aisha hiyaka. To Allah da kai ne ya ɗauki wannan al'amari. Na'am?
Kenan ɗin nan ƙari na da ta'un da ya'un.
Yana kenan?
Can tawbih.
Eh, tawbihi a wannan masdari ya zo. Wabbaha yuwabbihu tawbihan, at-tawbih. Ta ɗin nan masdari na. Ai duk abin da an ƙawata da'ifi to a masdari ne ta'un zai zo ko? Eh, karrama yukarrimu sai a ce takariman. Azzama yu'azzimu sai a ce ta'aziman. Ko ba haka ba? Harrama yuharrimu tahariman. Ta aika tambaya da yaji at-tawbihu. Can cikin Qur'ani sai a ce su'alut tawbihi. Ta dan nan masdari ta. Wabbaha yuwabbihu tawbihan. Wallahu wabbaha man arada tanaqqusi ifkan wa sabbaha nafsahu fi shani. Inni haqiqani Aishatu matan manzon Allah la muhsanatul izari.
Izar mai tsararren zane ta. Izar ba izari abin da aka daura ba, zane na da ni daura babu wanda ka walwale shi. La muhsanatil izari, mai katangantaccen zane ce. Bari'atun, barrantatta nike. Wa dalilu husnu taharati, in kana son ka samu dalilin tsalki na, ihsani, auren mu annabi ni. Ihsan, ku kula, akwai wal muhsanatu minan nisa'i. Ya aka fasarawa? Masu aure, inda aka jero matayen da ba a aura, ko ba haka ba? Kakku aure kaza, kakku aure kaza, kakku aure kaza, kakku aure kaza, kaza kaza. Sai Allah ya ce kan hizibi, sai ya ce wal muhsanatu minan nisa'i. Ba katangatattu ba, an faɗe su wannan. Ana nuhin da mataye masu maza. Mace mai miji haramun na da an ka jero da ba aure. An gane ba? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti, kaza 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 kaza. Wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i, kaza kaza, wa an tankihu kaza kaza kaza. Sai ya ce wal muhsanatu minan nisa, ka sa su cikin waɗanda ba a aure. Da aurarrun mata, haka dai zaka cewa, da mata masu miji, ka san haramun na. Komi kwaɗanka an ka ce tana da miji, mi za ka yi? Ko ba haka ba? Ka yi mata magana an ka ce to dakata maye, miji gare ta. To sai ka ce mi? To muhsana, ita an muhsana. A kula. Sannan manzo sallallahu Allah madaukin sarki ya ce fal mu'min, gashi na innal ladina yarmunal muhsanati. To kaka ce mata masu maza. Muhsanatu katangatattu, su ku waɗanda ba su sabon Allah, waɗanda ba su zina. Mu hito baro baro baro, waɗanda ba su zina, dun ba sabo ba an muhsan, waɗanda ba su zina. Ihsani kenan ko? Ashe al ihsanu ma'ana aure, sannan akwai al ihsanu rashin zina ko? Sannan akwai al ihsanu ma'ana ta uku, wadda malaman fiqh sun ka basuwa ita kuma. An gane? Shine wanda ya taba aure. Can babin kana samu haka babin rajamu. Idan mutum ya yi zina, in kana muhsinan sai a ce mi? Rujima. Kila kun gano. In ya taba aure muhsinan, to wannan lafazin malaman fiqh kenan, muhsin, muhsinun. To akwai wal muhsanatu mata masu miji, akwai wal muhsanatu mata waɗanda ba su alfasha, sannan akwai muhsanatu mata waɗanda sun ka taɓa aure ko da yanzu babu, ko da yanzu babu. In mutum ya taɓa aure ya yi zina, mi aka ya taɓa yi, mata ta mutu ko sake ta sai ya yi zina, me hukunci ne? Rajamu. Baka ce muhsanatu sai mai mata shi namiji, ko sai ita mace mai miji, ba haka yake nufi ba, wanda ya taɓa yi. An gane? Amma in kana lisahin waɗanda ba aure sai ka ce wal muhsanatu matar da presently mai mijita ba aurenta. Kila an fahimta. To kana son ka gane tsarkakakka ne kai i auren da ni da an kai ga annabi. Allah zai yadda a ba annabi ne mazinaciya? Shikenan, shi an dalili. In ko ka yadda mazinaciya ta, to ka ce Allah bai son ma annabi ne. Kai Allah ya baka katangattata, ya baka lahiyayya, ka ce matarka lahiya lau, amma ta annabi fa tir tir, ko ba haka ba? Shi yasa sa wani sahabi, wani sahabi na ko Abu Katada ko Abu Zar, na dan manta suna ne ɗaya. Lokacin da an kaɗan yaya ta wannan ɗan labari ya shigo gida, sai mata ta ce, "Wane?" Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ka ji abin da an ka ce Aisha ta yi?" Ya ce, "Ke ke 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 ke." Ya ce, "Kina da hankali?" Ya ce, "Bari tambaye ki, ke kina haka nan?" Ta ce, "Subhanallah, ni Allah tsaran ni, wallahi kaza kaza kaza." Sai ce, "To mijinta ya hi mijinki, ita kuma ta hiki. In ke dun ɗai kina sahabiya ɗai, ku yi hankuri na ce ɗai, wani abu nika nuhi, ko ba haka ba? Ehen, ba sahabi ba ɗai na ba, ka wani riƙe yar kalima ya ce kuma wani abu zai cewa, amma zan koma maimaita ta, ina da manufa. In ke kina sahabiya ɗai, ita plus mata annabi ta. Kila kun gane abin. Bancin sahabantaka mata annabi ta, matan annabi ko sun yi sauran sahabbai, ko in ce sun yi mata sahabbai mata, ko ba haka ba? Sun yi mata sahabbai mata. An gane? Duk akwai saɓani na cewa mata annabi sun yi wasu sahabbai. Akwai rigima da tsakanin shin Aisha ta yi ubanta?
Akwai wannan magana. Ta hi ubanta Abubakar. In ka tamban Aisha ta hi ubanta, sai in ce gawa? Ga Annabi ko ga Allah? Sai ka ce ga Annabi, in ce wajen mi? Wajen so ko wajen ganin girma? In wajen so na hisonta, in wajen ganin girma na ganin girma Abubakar. Ko kai matakka ka hisonta bisa ga ubanta, amma ganin girma fa? Ko ba haka ba? Ka ganin girma ubanta. Ku fahimci abubuwan. Annabi ya ganin girma Abubakar he da Aisha, ko ba haka ba? Ba sai ka bankaɗe matarka ka wuce ba, kuma ai kana son ta, amma in ta ɗan gama ku fa, wani ɗan wani abu ya gama ku. Amma ka san ko Malam Musa ka cewa ko giyar wake ka shawo, ko ba haka ba? Giyar wake ko an ce ta haikuwa bugawa, ko giyar wake ka sha baka bugun surukinka, ko da yake zamani kila ya kawo mu, Allah dai ya tsare. Inni la muhsanatul izari bari'atun, ni mai katakataccen mai matsarin zane ta zane na, babu wanda ya taba zane na. Wa dalilu, dalilin husni, kyakkyawan daharati, tsalki na, in kana son babban dalili, ihsani, aure na da Annabi. An gane baitin? Wallahu ahsanani, ta sake maimaita kalmat. Allah shi ya ɗaura min aure, ya katangance ni, ya ɗaura min aure bi khatami rusulihi. Kaji a hasana har yanzu ko? Shi ya ɗaura min aure, ya maida ni muhsana, mai miji. Wa an mijin? Bi khatami rusulihi. Khatami, ka sa mata'un fataha, haka ya zo cikin wata ƙira'a cikin Qur'ani, ko ka sa mata'un kasara, an haɗu haka nan cikin luga, ko khati ko khata, ko ba haka ba? Ehe, a luga ana cewa khatim ya yawa a luga, amma ya zo a cikin Qur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khatama. Ehe, Warshi wayan Hafsu ta ko Warshi haka ta karanta? Wa khatimi. Warshi ta karanta da kasara khatimi. Ehe, to wa khatama wa khatimi kuma suna da bambancin fassara, ko kuma duka ɗauke su guda. Wasu ce khatami cikamaki, haka mun ka sani ko cikamaki, wasu ce khatimi zobe. Ehe, to amma cewa cikamaki yahi gwaɓi, amma kuma ka ce zobe ana nuhin kawa. Ehe, amma tana da rauni ƙwarai da gaske cewa Annabi zobe na, amma sun ka fassara ta, uzurin su shine wanda kasan zobe na kawa suna kara ma yatsunka kyawu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda an ka ce wa khatimin nabiyina, cikin annabawa shi azzobe. Kila an fahimta. Suka ce kamar ya zan annabawa ya tsuna, Annabi sallallahu shi ma kamar ya tsana, to ya wadda adda zobe ba ta yi sauran ba, to su suka ce khatimi. Amma kaga fassara wannan ba ta ba abin armushi ƙwarai, sai an wahala. Amma yanka ce khatamu, cikamaki, shine manzo sallallahu ya fassara da kai ne, ce la nabiyya ba'di, shi a khatamu. To wallahu Allah ahsanani, shi ya aurar da ni bi khatimi, ga cikamaki, rusulihi, manzanni nai. Wa azalla, ya kaskantar da ahalal ifki, mutanen zuke tamalli, mutanen ƙarya, ya kaskantar da su, wal buhutani, da ƙire. A ce kazibu, a ce mainu, a ce buhutanu, a ce ifku, a ce zuru, ko duk kalmomi na ƙarya. Amma Bahaushe, duk da dai ba Hausa na karanta ba, ka in zalunci wasu, sai in ce amma Bahaushe da ƙirera da bambancin waɗanda, amma shi Balarabe duk yana bambanta su. Akwai abin da yake ce ma ifku, akwai abin da yake ce buhutani, ko ba haka ba? Buhutani ba gaira ba sabat, ba harko ba, babu dan ko clip ko yan walƙiya, babu ƙaryar da yi ko yan walƙiya ga wannan abu, ita buhutani. Ku tuna Annabi da kai ne fassara da kai ne, ya ce atadaruna mal ghiba, mal ghibatu? Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Haka suka ce ko? Qala al ghibatu dhikruka akhaka bima yakrah. Qalu qala ara'aita in kana fi akhi ma aqul? Qala fa in kana fi akhika ma taqulu faqad tabtahu, wa in kana wa in lam yakun fi wa in kana laysa fi akhika ma taqulu faqad bahattahu. Mi kun san giba? In ji manzo Allah ya ce, suka ce Allah da manzo suka sani. Ya ce giba ka ambata ma dan uwanka abin da baya so an faɗi.
Faɗi abin da baya so. Suka ce, ya Rasulullahi, ko da ya yi shi, ko da fa ya yi. Sai ce, i ayin yayi shi ya gibat, in bai yi baka ai buhutani na ka kwatata, ashe buhutani. An gane? Yawwa. Shi kuma ifki ita ma babu alama, amma ka shirya ta, kai ka shirya ta, kai ka shirya ta. Kama wani, akwai wani toba shi mu can kawai yake, yana nan raye da kai da rai ne, wato ya tashi mashiranci. To bashin mu na, amma ya hankuri, wato keta gare da dare keta. An auro wani babban yayanmu, ya yi auren farin, kusan kamar shi wanda ya fara aure. Shikenan sai ya zan irin haka nan, kamar to ba shi yana matsayin kane ga wanda ya auren, kun gane, a matsayin kane. Sai ya ce mata, wance? Ta ce, ke iya hawan jaki? Kawai na. Ta ce wallahi bata iya ba. Ce bari in gwada miki. Jaki na ɗaure ga turki, sai ya hau jaki, sai ya ta bugu ne, jaki ya tarawa ce, ya tarawa ta turki, ashe ɗaure yake, ka gane? Sai abin ba ta shawa. Sai ya ce mata, hau ki gani. Ta haka ta yunkura ta hau, sai kwance, ya kwance jakin. Tana hawa sai buga jakin, sai zaki ya waje, ya ce, baba, amarya ta hau jaki. Yau wato wannan yana daga cikin abin da ta gudu bata dawo ba. Kunya bai barin ta dawo, shi an mutu auren. Kunya bata dawo ba, an kai an kai, ta ce wallah bata komawa. Irin wannan kunya ya kunyata ta. Waga gada waga ba shi shirya ta ba. In ka ta ka shirya ƙarya, ka to ka dingiza mutum ya faɗa, to ita ifku. Kai ka shirya ta kuma rashin sa'a ya faɗa, to ifku kenan. Ifku ka san irin ta tahi ciwo, ka gane cin amana ka an kai, ko ba haka ba? Ya ce wani taho ka jiya, ko sai ka taho ka gane wata yan buɗa an kai ma, tahi ciwo, ifku kenan. Karanta malam, ko lokaci yayi.
وسمعت وحي الله عند محمد من جبرائيل ونوره يغشاني، أوحى إليه وكنت تحت ثيابه، فحنى علي بثوبه خباني. من ذا يفاخرني وينكر صحبتي ومحمد في حجره رباني.
Wa akhadtu.
وأخذت عن أبوي دين محمد وهما على الإسلام مصطحبان.
وأبي.
وأبي أقام الدين بعد محمد، فالنسل نسلي والسنان سناني.
والفخر.
والفخر فخري والخلافة في أبي، حسبي بهذا مفخرا وكفاني.
وأنا ابنة.
وأنا ابنة الصديق صاحب أحمد وحبيبه في السر والإعلان.
نصر.
نصر النبي بماله وفعاله وخروجه معه من الأوطان.
A gurguje ya ce wasa mi'tu, na ji, in ji ta tacce ku daraja ta da wasu, na ji wahayin lahi, wahayin Allah, inda Muhammadin, gun annabi Muhammadu, min Jibra'ila, daga Jibra'ila ana saukar da wahayi, wa nuruhu, hasken wahayi ya ga shani na lulluɓe ni. Matan manzo sallallahu alaihi wasallam sun kai mitin, sauran mata sun ɓaci Aisha, sun ka ce mu radiyallahu anhunna, sun ka ce mu ba mu gane ba, mun ga wato ba wai annabi din ba ma, hatta da sauran sahabbai kun ga suna hita Aisha ya da mu, suna hita Aisha ya da mu. Mina na suka yi, sun ka ce mun gane duk kyaututtukan da aka kawo ma annabi ba a kawo su sai ran ɗakin Aisha, sai sanda yana ɗakin Aisha. Son suka yi su haranta mata rai, shi annabi shi ko yana son ya ga Aisha ranta ya fari, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mi annayi, mi annayi? Sun ka ce kamata ya gaskiya mu taimaka faɗa ma annabi gaskiya, ya hita ya faɗa ma duk wanda zai kawo kyauta da dami dami, ya bar dibin rana, sadda duk ka samu kawai kawo. Eh, kawai sadda dai Allah ba kawai ka kawo. Sai aka ce to waza ya waza shi? Sai an ka ce to bari a je wadda ka bi mata, Hafsa.
Kusan tana bi ma a Aisha, sannan kuma ita ma tana jarunta irin jarunta ubanta, mahaifinta Umar radiyallahu anhu. Sannan kuma duk abin da Aisha ka ji, wasu abubuwa tana ji da su. Saboda haka sai ta tahi, sai ta ce a bari ta faɗa mai, amma sai ya zo ɗakinta. Haka ko an kai, sai da manzo sallah sun ya zo ɗakinta. Ana cikin raha ta ce, ni ko manzo sallah sun akwai wani abin da ka so in faɗa ma. Ya ce menene? Ta ce ya kamata ka umarci sahabbanka, duk wanda abin kyauta da ya kasan ya kawo ma, ya bar zaɓen rana, ya kawo ma shi sadda duk abin ya samu. Saboda mi? Saboda mun ga suna fifita yinin Aisha akan yinin mu. Tana faɗin haka sai fuskar manzo sallallahu alaihi sai ta canza. Ta ce sai Annabi sallallahu alaihi me yasa kuka cutar da ni game da al'amarin Aisha? Ku bar cutar da ni game da abin al'amarin Aisha. Na rantse muku da Allah, babu wata ɗiya mace wadda ina cikin zanin ta lulluɓe Jibrilu ya tasan ya bani wahayi in ba Aisha ba, in ba Aisha ba. Yana ta cikin, ka tuna ha gani ba, tare da ita kwance Jibrilu ya tassa ya bashi wahayi, yana nan cikin kwance da ita. Ka san ko dole sai ta je dai dan wani hoso hoso, ko ba haka, ko in ce sanyi sanyi he, don ka je hoso hoso zahi kenan, dole sai ta je wani sanyi sanyi. A ba manzo sallah sallan wahayi suna tare kwance, ba wai sa ana saduwa ba. Kula da maganar wajen bayani, dole mun bayani, wallahu la samil haqqi shay'a. Suna kwanci zane guda. Ta ce akwai lokacin da manzo sallah sallan da ya tashi yana karɓan mi, yana karɓar wahayi. Lokacin nan kafa te tana bisa cinyarta, ta ji annabi ya ƙara nauyi, yana ƙara nauyi, yana ƙara nauyi, kamar ta ji cinyarta za ta kare, irin kusancin. To shi na nan ta da ta ka faɗi. Ta ce mi? Ta ce wa sami'tu wahayan lahi, na ji wahayin Allah inda Muhammadin, gun annabi Muhammadu. Ba ta jin zancen Jibrilu, amma tana jin annabi Muhammadu na magana. Wahayi min Jabra'ilu, daga Jibra'ilu, wa nuruhu, hasken wahayin, ya gashani, yana lulluɓe ni. To Allah, kai ko dure wahayi ka taba ji? Kila ma ai mun ka ce babu wata wadda an ka ko cikin mata annabi wadda an ka saukar da wahayi ɗakinta, ba mu ya ba don ba mu gani ba. To Aisha ba ɗakinta ba, ba bisa gadonta ba, annabi sa suna tare zaune kwance haka ta sai a bashi wahayi. Don Allah, wanda ka sun ya ci mutuncin wannan ɓoye Allah, shi waye ka sun ya ci mutuncin wahayin ko wahayin ya ka sun ya ci mutunci? Tace auha ilaihi, ga ƙarin bayani, auha ilaihi, Allah ya yi masa wahayi, wa kuntu wawul hali, alhali na kasance ta hata thiyabi, ina ƙarƙashin tuwahin manzon Allah, ya lulluɓe ni. Fahana alayya bi thawbihi, ya lulluɓe ni da tuhwanai. Waha waha, akwai ha ko ha, akwai ɗigo. Waha bani, sannan ya ƙara suturce ni. Khaba daga khiba'una, khiba'u, khiba'u, akwai ɗigo ko? Duk kun ce akwai ɗigo. Khiba'u tanti, abin da aka ruhewa. In kun koma babin litikafi, manzo sallallahu alaihi ya shiga masallaci sai iske tantin Aisha, in tantin wance, tantin wance, tantin wance ko ya ce a barran yaquluna ko taquluna bihinna khaba. Sai manzo sallallahu alaihi ya lulluɓe ni. Da Jibril ya taho, manzo sallallahu alaihi sai ya kware zanin da yake ciki, sai ya maida min zanin ya lulluɓe ni. Kun gane ai, iyaka ko kenan. Jibril ya bashi saƙon da yaka bashi ya koma. Ta ce wane na? Ya ce Jibrilu na. Ta ce ya Rasulullah, kai ka arziki, kana ganin abin da ba mu gani. Haka ta ce kana ganin ba mai. Sai ya ce ai gashi nan yana miki sallama, yana gaishe ki. Kaga aka daɗi nan. Ta ce man za yufakhiruni, yau wa zai zo ya taka da ni wajen alfahari? Wani ya zo ya bugun gaba ya alfahari, shi aka za, shi aka za, in haɗi nawa a auna a gani wace mu wani. Man za yufakhiruni, wa zai alfahari tsakana da shi? Wa yunkiru suhbati, wa zai musun zamana da annabi? Wa Muhammadun, ga Muhammadu fi hijiri, tsakanin cinainaina. Hijiru, hijiru inda aka aza yaro, in uwa ta amshi yaro inda ta aza shi nan shi hijiru. Wa halailu abna'ikum, wa halailu abna'ikum alladhina A'a, wa raba'ibukumul lati fi hujurikum min nisa'ikum. Ehin, Allah yana faɗin waɗanda ba a aure, sai ce wa raba'ibukum, da agolayenku, allati ko waɗannan da fi hujurikum suna bisa cinainanku, min nisa'ikum, na matanku, ma'ana waɗanda matanku sun ka haihuwa matan, amma matan da kuka aza su bisa nan, ka aza matakka nan, kinaya ta da kun yi kwanan aure. Kila an fahimta, ba wai ka aure mace ɗaya ba. Wannan shi yasa malamai sun ka ce idan aka ɗaura maka aure da mace ba a kai ma ita ba, kaga wushil kace wace ta can, tace ai ɗiya ta ta, kace a to an samu matsala ba. Yawwa, an samu matsala, don ni ke ga irin waccan nika so ko sai malamai sun kaci to abu laihi, sai kenan sai a juya, ko ba haka ba? Ta baka sadakin ta, ka ta inda uban waccan shi ko baka ita, daura aure. In ka aure ta ba ku kwana aure. Abinda kawai nuka so in ce, kalimar hijir, hijir tsakanin cinai ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwanta bisa, yana aza kai ne, ba jima'i ne ka magana ba, a kula darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba a faɗin irin wannan abubuwa sai an zo ga dole inda aka faɗin wannan abubuwa. Amma na abin ta kanuyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan aza kai ne tsakanin hijiri nawa, hijiri bisa cinai ne, inda kaka aje yaro. Ina mun ka samu haka nan? Mun sami wurare da yawa, amma in mun ka tuna inda Aisha radiyallahu anha ta yadda sarkarta ta yadda an ka yaƙin Tabuka, an yi sansani, an yi sansani, a sai Aisha ta lalaba waya cikin dare, bata sarkarta ba, ta ce sarkarta ta faɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yasa sahabbai a dan bibbincika, an ka bibbincika, an ka bibbincika, ba a gane ta ba. Wasu ka ɗaukan maran su bari su koma can daga sansani na inda an ka taso zuwa nan, an ka tahi an ka dawo, da zuwa da dawo duk ba iske abin ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwana nan tun da dare yayi wajen jiran waɗancan da sun ka tafi da sarka. Kuma ko da sun ka tsaya nan kash, dun suna son su yi tiya su kai inda adda ruwa, ko da sun ka tsaya nan babu ruwa. Allah ya saukar da ayat taimama ko. To tsare wadda ta yi, sai Abubakar ya zo cikin dare yana habasta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna wa laysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma'un, yana bugunta yana dogarta. Annabi ya aza kai ne bisa cinainanta, ta ce amma nake motsa saboda kan manzo sallallahu alaihi yana bisa cinainaina. To waƙa wane ne zai zo ya alfahari da ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko da ke mudi ba ma haka ba, kai ba shi na ni kawo ba. Man za yufakhiruni wa yunkiru suhbati, ban kai ga wannan ba, ashe ina bayani game da ban kai gare ba. Waye zai yi alfahari da ni? Waye zai musun suhubata? Wa Muhammadun rabbani fi hijrihi. Abin ya hita, Annabi shi ya renar da ni fi hijiri, gaba gare shi ya rene ni tun ina ƴar karama. Wato a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam karama aka kawo ni, wadda ya ka azawa kamar kana dan ƙaramin yaro ka aza shi bisa cinainanka, to haka manzo sallallahu alaihi wasallam yayi min. Mun fahimci wannan, ba wannan nika so in kai gare na ba. Na'am. Wa akhastu, alfahari na gaba, wa akhastu dina Muhammadin, na karɓi addinin musulunci an abuwaye, ga uwata da ubana. Mafi yawan ku matan manzo sallallahu alaihi wasallam, an ka bibiya wata uwayenta ba su musulunta ba, ko ba haka ba? Uwayenta ba musulmi na ba. Wata samu dai wannan riba, Hafsa ta ma, banda Aisha, Hafsa ta samu riba a Umar musulmi na, ko ba haka ba? Uwarta mata Umar musulma ce, amma ai kakanninta ba musulmi na ba. To abin da an ka samu ga Umar, shi musulmi, mata te musulmi, uwaye ne maza da matansa don musulmi, ɗiya ne duk gaba ɗaya musulmi, kuma duk sahabbai. Ta ce to ni abin da nake muku kuri, dukanku ga wasu kunka musulunta, uwayenku ba musulmi na mahi yawan ku, amma ni gidan mutum gidanmu an ka bani musulunci, da musulunci na ni taho. Wa huma alal Islami mustahibani, kuma su sahabban manzon Allah na a riƙa a musulunci. Sannan wa'abi kila nan zan tsaya saboda lokaci naka gani, in nace mu bi lokaci na tahiya 8:30, ana mai ishara. Za mu tsaya nan don za ta shiga gaba ta gaba. Wace gaba? Gabar yabon mahaifinta da irin gudunmuwar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karwaka Allah, ja mana baitutun daga na 5 zuwa inda muka tsaya.
Na shidda, wa maridan nabiyyu.
مرض النبي ومات بين الترائب، فاليوم يومه والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكر العذراء عندي سره، وضليعه في منزل قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن. والله خفرني وعظم حرمتي وعلى لسان نبيه براني. والله في القرآن قد لعن الذي بعد البراءة بالقبيح رماني. والله وبخ من أراد تنقصي إفكا وسبح نفسه في شاني. إني لمحسنة الإزار بريئة، ودليل حسن طهارتي إحصاني. والله أحصنني بخاتم رسله وأذل أهل الإفك والبهتان. وسمعت وحي الله عند محمد من جبرائيل ونوره يغشاني. أوحى إليه وكنت تحت ثيابه، فحنى علي بثوبه خباني. من ذا يفاخرني وينكر صحبتي ومحمد في حجره رباني. وأخذت عن أبوي دين محمد وهما على الإسلام مصطحبان.
Mutafa'ilun. Mutafa'ilun.
متفاعل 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 متفاعل.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.